Bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to da zai tsallaka zuwa wasu tambaya ce daban. Amma in muka kalli siyakin, sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake. Abin da siyasi yake nuni da shi. Don haka ne ya ce, a to haka ne, to faɗa mun alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamoma. Faɗa mun kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. Ba akhbirni ammaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba, za ka ce mai faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za mu a tambaya da to faɗa alamoma ba ya ce bai sani ba.
Ka gani? To annabi ya baka amsa, malamai mun kama magana sun baka amsa, har Inyasi da Tijani dukkan su biyu fahimtan su kenan, annabi bai san ranan tashin kiyama ba. Annabi bai san ran da za tashi kiyama yaushe ne ba. Haka Inyasi ya faɗa a tafsirin sa mun faɗa, haka Tijani ma ya faɗa a Jawahirul Ma'ani. Annabi bai san ran da za tashi kiyama ba. Kawai mai Iblis ne ya faɗi cewa annabi ya sani, kuma kai kake so ka buɗe wancan ƙofa. Ma'aiki bai san ran da za ta ci kiyama ba, haka Qur'ani ya tabbatar, haka hadisi ya tabbatar, haka nabi da kansa din ya tabbatar, haka malaman hadisi shurrahun hadisi suka tabbatar, haka Inyasi ya tabbatar, haka Tijjani ya tabbatar. Karatu mu kai tsaye, na so in san muryan yana fita yanda ya kamata. Da dan uwa zai sanar da ni cewa eh, muryan yana fita inda ya kamata. To za mu shiga karatunmu kai tsaye insha Allahu ta'ala. Ina so in san muryan nan yana fita ne yanda ya kamata. Kamar yana kuka kalla mun sa karatun taken cewa makari shekara 20 kenan kana karanta wannan hadisi amma ka jahilce shi. Yayi ka jahilci hadisin, lafazi ka jahilta, ma'anan hadisin ka jahilta. Murya yana fita. To ito yayi da yawa daga yan bida bata so na haska ba, don sun san idan na haska da abin za fito fili insha Allah. To ba damuwa, karatu ne kuma wannan din dole ne ta sa, ba ra'ayi ba ne, ba zabi ba ne, dole ne. Duk wanda ya taba janabin annabi sallallahu alaihi wasallama dole mu hau kansa. Duk wanda ya shiga hurumin Allah subhanahu wata'ala ko a gidan wa yake, dole mu hau ta kansa. Ku sare mana Allah, ku sare mana annabi, mu sare muku shehunanku. Ku sare Allah, ku sare annabi, mu sare muku shehunanku. Ku girmama hurumin Allah, ku girmama hurumin annabi, mu sare muku shehunanku. Duk wanda ya taba Allah, ya shiga janabin Allah, ya shiga janabin annabi, dole mu hau ta kansa. Ko ya so ko kaki yaki, ban bukaci yardanku ba, yabawanku da sauranku duk wallahi ne dai ban buƙata ba. Duk wanda ya shiga janabin Allah da janabin annabi, za mu hau kansa ko a gidanmu yake. To jama'a, bari mu ji makari, mu zakulo lokutan da yake magana a kai, yadda nake so kowa ya fahimta don girman Allah, mu yi adalci ta babin karatu, sannan mu shiga littattafai mu kalla daga bakin annabi sallallahu alaihi da sahabbai da sauransu. Insha Allah bari mu ji shi.
An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane. Hadisi da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba, Ba a tsayawa a kalli hadisin da kyau, da an tsaya an kalli hadisin a nutsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani. Mala'ika Jibril, wannan karatu ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna rai ko babu alfiya, ko abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in na faɗa sai ya ce sadaqta. Har sai na Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin din. Rike wannan guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yi guzurin wannan, ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Inna Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ya ne sai aka ce ya zo yana karantar da to mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai mu je wajen tambayar. Akhbirni an sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal mas'ulu an bi a'lamu min as-sa'il. Mun ce ba tambayar wanda bai sani ba. Mun faɗa ba tambayar wanda bai sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to zai tsallaka zuwa wata tambaya ce. Amma in muka kalli siyaƙin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyasi yake nuna shi. Don haka ne ya ce a to haka ne, to faɗa mun alamu ma, domin wanda bai sani ba ba a tambayin shi alamu ma, faɗa mun kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamomin ta. Ina fata mun fahimta, ba kimiyya amma shi ba na alamomin ta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba za ka ce mai faɗa alamu ma? Wanda ya ce bai sani ba, za mu ta da ce to faɗa alamu ma ba ya ce bai sani ba.
Kun ji jama'a? Zan kara nanatawa. Kun ji da na saki ne ya kare gaba ɗaya. Zan kara nanatawa. Zan nuna wa duniya ko hadisin bai sani ba. Sannan larabcin hadisin wallahi tallahi bai sani ba. Na ce wallahi tallahi. Hadisin da har yaran class 1 a primary 1 sun sani. Lubbin hadisin wallahi bai sani ba. Lafazin hadisin bai sani ba, ya jahilce shi. Ya jahilci hadisin nan. Abunda yake so ya faɗi, akwai malamin sanda, malamin sufayen da ya faɗa, zan hasko shi shi maku kalla. Nan yake so ya karkatar da zancen. Amma bari mu ji gaba gaba mu kare masa talikin a littafin, bari mu ji.
Ce dole abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa hadisi da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba. A tsayawa a kalli hadisin da kyau, da an tsaya an kalli hadisin a nutsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani.
Kun ga gaba na ɗaya? Hadisin da da yawa suke kafa hujja da shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san ran da za a tashi kiyama ba. Wai cewa ke da an tsaya an lura da hadisin da za a ciri wani ilimin da kenan ba za a ce ba Annabi bai san tashin kiyama ba. Wato da yawa ba su lura ba, shi ya lura. Kuma kalmarsa da yawa ina tahaddi. Duk malamin duniya da ya yi wa hadisin nan sharhi, duk malamin duniya da an shi malami daga shurrahul hadisi wanda ya yi wa hadisin nan sharhi, koma bayan abun da nake faɗi so nake a nuna wa duniya waye shi.
Faɗin sanda cewa wai da yawa da suke fassara na hadisi ba su fahimce shi ba, shi ya fahimci wannan, ya kuskurantar da malaman da suka yi hadisin sharhi kakaf, wallahi ya kuskurantar. Zan kara zo baya tukunar kafin na zarce gaba, in kara mai da shi baya.
An ce dole abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa hadisi da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba. Kuma a tsayawa a kalli hadisin da kyau da an
Kun ji ba? Ba a tsayawa a kalli hadisi mai kyau. Wato kakaffa malaman nan da suka shirya ba su tsaya sun kalli hadisi mai kyau ba fa malam. Su Imamul Qurtubi, su Ibn Hajar Asqalani, su Ibn Rajab, su waye, duk shurahul hadisin nan fa ba su tsaya sun kalli mai kyau ba ne. Suna dogaro da hadisin wai su ci annabi bai san ranan tashin kiyama ba. Masala su kenan. Yanzu shi ya fi wayan nan gaba ɗaya, ya kai har ma Shehu Tijjani, har Shehu Tijjani malam bai saya ba kenan ya kalli hadisi mai kyau. Kai har Ibrahim Inyas, yau zan haska wa duniya, har Inyasi malam bai saya ba kenan ya kalli mai kyau da yake cewa ne bai san ranan tashin kiyama ba. Dara ta ci gida malam, wallahi dara ta ci gida. Mu je zuwa tukunna, mu je zuwa, zan haska abu da yawa yau, mu je zuwa.
Hadisi da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba. Kuma a tsayawa a kalli hadisin da kyau, da an tsaya an kalli hadisin a nutsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani. Mala'ika Jibril, wannan karatu ya fi shekara 20 muna yi.
Kun ji ba? Wannan karatun ya fi shekara 20 ana yi. Kun ji mana magana, shi nake muku shekara 20 ko sama da shekara 20 din kenan ka jahilci hadisin. Yau kana karantawa sama da shekara 20 hadisin nan, amma wallahi tallahi ka jahilce shi, ba kama san ina hadisin ya nufa ba. Da bakin ka ka fara, da bakin shi ya fara, bari ku ji shi, da bakin shi yake faɗi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani. Mala'ika Jibril, wannan karatu ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna rai ko babu alfiya. Duk abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadaqta. Har sai Ibn Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu.
Kun gani gaban nan na biyu? Alfiyan da ya bawa mutane kenan. Don kafin yin nisa ce zan baku alfiya. Duk gaban da Jibril ya tambayi Annabi sallama, idan Annabi ya ba da amsa sai ya ce da Annabi sadakta. Amma banda gabar mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, banda wannan gaban. Abin da ke so ya faɗa kenan. Ya tambaya akhbirni anil islam, Annabi ya ba da amsa sai ya ce sadakta. Ya tambaya akhbirni anil iman, Annabi ya ba da amsa ya ce sadakta. Ya tambaya akhbirni anil ihsan, Annabi ya ba da amsa ya ce sadakta. Sadakta. To tunda ya ce sadakta, me yasa da ya zo gaban akhbirni an sa'a bai ce ba, bayan a bashi amsa bai ce ba sadakta? Kun ga nake so ya cire? Ni kuma zan nuna wa duniya cewa ai ya faɗi sadakta ɗin. Kai ne ka jahilci a ina ya faɗi sadakta. Shi nake faɗa, ka jahilci hadisin, ka kuma jahilci lafazin hadisin. Matsalar ku kenan, ba kwa tattara hadisin da yake magana kan matsala guda kafin ku cire fiqhu. Da zaran kun samu guda ɗaya kawai sai ku ce za ku cire fiqhu a ciki. Matsalar ku kenan. Tun da hadisin guda ɗayan nan bai kawo sadakta a gurin ba, to babu. Haba malam, haba malam, haba malam. Sai ka tattara hadisin yake magana babu na kaf ire-irensa tukunna, sai ka ce babu in babu. Abunda wani ya ruwaito, za ka samu wani ya ruwaito da wani kari, karin da yake a wani guri, wani guri ba da shi. Sai ka tattara riwayoyin gaba ɗaya kaf, in baka kalla baka ce babu.
Kai da zaran kawai ka ga nan babu, wai ka ce wai ko ina yana sadakta sadakta, amma wancan gaban babu. To zan kawo riwayan da annabi ya ce sadakta, ai Jibril ya ce sadakta wa annabi, bayan ya bashi amsan mal mas'ulu an habi alamin as-sa'il, ya ce sadakta. Zan kawo gurin, mu je zuwa tukuna.
Alaihi wa sallam, mutuna bari dan babu lafiya. Duk abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadaqta. Har sai kuma Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Riƙe wannan guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yi guzurin wannan ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Inna Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ya ne sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba, sai mu je wajen tambayar.
To mun riƙe wannan gaban, mun yi guzurin tambayan ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya sani ne da wanda ya sani. Amma gaban da ka ce atakum yu'allimukum dinakum ko amra dinikum a wani hadisi riwaya, mun yadda mai tambayan ma ya san me yake tambaya, wanda yake ba da amsa ma ya san me yake ba da amsa. Tambaya ne da amsa tsakanin Jibrilu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun riƙe wannan guzurin, mun riƙe. To mu je gaban da kake so ka kira hadisin, sai mu gani tsakanin waɗannan guda biyu me yake tafiya. Bari mu gani.
Akhbirni an sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal mas'ulu an bi a'lamu min as-sa'il. Mun ce ba tambayar wanda bai sani ba. Mun faɗa ba tambayar wanda bai sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba.
Wanda aka tambayar bai fi wanda ya tambayar sani ba. Wa aka tambaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yake tambaya? Jibrilu. To waye ya ce wanda aka tambayar bai fi wanda ya tambayar sani ba? A wannan gaban ne kake yake ƙoƙarin cirewa. Bayan ga dalilai har huɗu, amma ya jahilci guda huɗu nan gaba ɗaya. Mu je zuwa me zai faɗa? Wanda aka tambayar.
Mun faɗa ba tambaya wanda bai sani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to zai tsallaka zuwa wata tambaya ce.
Kun gane? Da wannan tambayar a wajen mala'ika Jibrilu rashin sani ne na annabi bai san ran da ta tashi kiyama ba, da zai wuce wata tambaya ne. Bai wuce ba ko? To tunda bai wuce ba, me ya faru?
Amma in muka kalli siyaƙin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan yanzu logically ne kawai yake magana ai. Wai abunda siyakin zai nuna, siyakin hadisi nan fa, siyakin fa yana nuna mala'ika Jibrilu yana da sanin cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ne ya ce date kaza ne za a tashi kiyama, amma ya sani kenan fa kar halittu su rude. Sanin ya takata tsakanin Jibrilu da annabi ne kawai. Annabi ya san yaushe za a tashi kiyama, date kaza ya sani. A hadisi na fa haka ya fitar fa, fikun kenan fa amda fitar a cikin fa. Siyakin fa wai haka yake nunawa. Wallahi malam ka jahilci siyakin Allah. Wallahi ka jahilci alfas na lafazin gurin ma ka jahilta. Ba ni zan faɗa ba, zan kawo malaman duniya cewa lafazin gurin ba kansa baka fahimce shi ba. Zan haska. Ka gama tukunna. Ka gama tukunna.
Sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsar ta nufa a wajensa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyasi yake nuna shi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, haka siyakin take nuni? Haka siyakin take nuni? Yanzu a duniya wa ya faɗa? A duniyan malaman shurrawa kabuwa ya ce siyakin nan haka yake nuni? Dan Allah wa ya faɗa? Kuma wallahi tallahi siyakin baya nuni wannan ɗin. Mu je zuwa tukuna ka gama.
Don haka ne ya ce a to haka ne, to faɗa mun alamu ma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamu ma.
Ka ji ba? Wai domin wanda bai sani ba ba a tambaya shi alama. Alama da sanin guda ɗaya ne? Alama da sanin abun. Ai kai ya Allah, bari annabi da kansa zai baka amsa. Maki sa samu da kansa zai baka amsa a wannan zaman insha Allah ta'ala. Sani daban na tashin kiyama, sanin kuma alamunsa daban. Zan ka hadisin annabi, mu je zuwa.
Faɗa mun kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamomin ta. Ina fata mun fahimta. Ba duniya amma ba ba na alamomin ta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba za ka ce mai faɗa alamomin? Wanda ya ce bai sani ba, za mu da bai ce to faɗa alamomin ba, ya ce bai sani ba.
Kun ji jama'a? Kun ji yadda abun take? To, bari mu yi karatu. Magana ta gaskiya, makare wallahi tallahi ba ka san ina Kano fa ba. Farko farko so kake yi ka ba wa malamanka dama ka buɗe ƙofar malamanka ma sun san gaibi, gaba ɗaya gaibin sun sani, kamar yadda malaminka a cikin littafin al-Ibriz ya dogara da rashin sanin annabin gaibi na ayar nan inna Allah indahu ilmu sa'a, da wannan hadisin ya kawo, ya alakanta sanin gaibin malamansu na sufaye a littafin ma cewa in sun ci karo fa ga annabi an ce bai san ranar tashin kiyama ba, ga mugayyabar guda biyar ma'aiki bai san su ba, yaya idan suka ci karo da faɗin mu cewa malamanmu na sufaye sun san gaibi? Sai ya kawo waɗannan abubuwan da kake magana yanzu, sai ya nuna wa duniya cewa annabi ya san waɗannan gaibubbuka guda biyar har da tashin kiyama. Shi kake so ka kai gurin wannan kofan sufaye da kake so ka buɗe. In an ce annabi ya san gaibi, ya san tashin kiyama, to shaunanku su biyo baya, muradin ga kenan. Amma kofan wallahi tallahi ba ta buduwa kwata-kwata. Bari in hasko inda mai Iblis yake magana cewa annabi ya san gaibi. Duba da wannan magana sai na wuce can. Bari ku kalla ga littafin Al-Ibriz shafi 241. Al-Ibriz, kun kalla Al-Ibriz na Dabba shafi ta 241, 241. Kun ga magana mai sai ya zo nan. Summa qultu li Sheikh radiyallahu anhu fa inna ulama az-zahiri. Kaga malaman mu irin mu kenan da suke ƙoƙarin cewa su sai a Qur'ani da hadisi cewa annabi bai san tashin kiyama ba. Fa inna ulama az-zahiri min al-muhaddisina wa ghayrihim ikhtalafu fi nabi sallallahu alaihi wasallam hal kana ya'lamu al-khams al-mazkurat. Wai wannan abubuwa guda biyar Allah ya ambata, wai malaman hadisi sun samu saɓani, malaman shari'a sun samu saɓani, shin annabi ya sani ko bai sani ba? Waye ya saɓani? Waye ya yi saɓani? Shine fi kauli cikin faɗin Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a.
Allah gurin sa kare ilimin tashin kiyama yake. Inna Allah inda ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Sai yake fa radiyallahu anhu wa an sadatil ulama wa kaifa yakhfa amudul khamsi alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Ta yaya wannan al'amura guda biyar su boyo ga annabi? Wato ta yaya annabi za ke bai san gaibe ba da sauransu. Wal wahid min ahli tasarrufi min ummatihi ash-sharifa, ba ma annabi ba, ɗaya daga cikin shahunnai masu tasarrufi ma kaɗai kawai. Wal wahid min ahli tasarrufi min ummatihi sharifa la yumkinuhu tasarrufu illa bi ma'rifati hadhihi al-khamsa. Ɗaya daga cikin malamai ma na sufaye masu tasarrufi ba ya iya tasarrufi sai in ya san waɗannan guda biyar matukunna. Sai ya san tashin kiyama, sai ya san yaushe za a saukar da ruwan sama, sai ya san me a cikin mahaifa, sai ya san, sai ya san, sai ya san kafin mai tasarrufi, balle annabi. Yace wa kaza sa'atu an kulli ulama fi ma'rifati lati qadri da sauransu. Magana da yawa kaga ba ya ce wa kaifa yakhfa amudul khamsi alayhi salatu wal wahid min ahli tasarrufi min ummati sharifa la yumkinu kukalla la yumkinu at-tasarruf illa la yumkinuhu at-tasarruf illa bi ma'rifati hadhihi al-khams. Kaga malaman sun ma sun ƙoƙarin sun san yawace za ta tashi kiyama. Wannan gaban shi kake so ka konkosawa ƙofa, amma ba zai yiwu ba. Dalilin ba zai yiwu ba, bari ku kalla. Dalilai ne da yawa. Annabi da kansa sallallahu alaihi, annabi da kansa shi bai san wani gaibi ba, da bakinsa zai faɗa. Za mu je mu kawo maka hadisin kuma duk za mu karanta maka, ku kalla. Wannan a cikin musannaf na Abdurrazzaq a San'ani, musannaf na Abdurrazzaq San'ani, kun ga shafi ta 117, lamban hadisi ta nawa? 1200 12,449, lamban hadisi. Sau da aka yi liyani a gaban Annabi sallallahu alaihi, ya ce da waɗanda suka yi liyani, amma antuma faqad araftuma anni la a'lamul gaiba. Amma ai ko kun sani tabbas ni din ban san gaibe ba. Kaga da bakin ta ya fada, amma antuma faqad araftuma anni la a'lamul gaiba. Kun san ai ni ban san gaibe ba. Na ɗaya, ga hadisin inda kake ƙoƙarin ka nuna a duniya ba inda annabi ke sadakta. Kaga Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da Musnad na Tayalisi, ka gani, kala akhbirni an sa'a, ba ni labarin tashin kiyama. Kala mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'ili, kala fa kala sadakta. Ka kalla, ka kalla, kala fa kala sadakta, kala zalika miraran. Kaga ba a riwayan Ahmad ibn Hanbal a wannan hadisin da Tayalisi da masauransu da yawan sun rawaito, a gaban nan na akhbirni an sa'a da annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'ili, a wani nusan babu biha riwayar kenan. Kala sadakta, ka kalla, kala fa kala sadakta, ka ce kan kana ba inda annabi ya ce sadakta. Wai sauran amsoshin idan Jibrilu ya tambayi annabi, annabi ya bawa Jibrilu amsa sai ya ce sadakta, amma da ya zo gaban tambayan tashin kiyama wai bai ce sadakta ba. To ga riwayan ya faɗa ya ce sadakta. Kuma in ka lura ma duk tambayoyin da Jibrilu yake wa annabi, annabi yana ba da amsa banda wannan gaban, don wannan bai buƙaci ba da amsa ba. Tambaya na farko ya tambaya akhbirni anil islam, annabi ya ba da amsa ya ce al-islamu kaza kaza kaza. Tambaya na biyu akhbirni anil iman, ma'aiki ya ba da amsa al-imanu kaza kaza kaza. Tambaya na uku akhbirni anil ihsan, annabi ya ba da amsa al-ihsan an tabu da kaza kaza kaza. Amma da ya zo gaban akhbirni anil sa'a, don kasancewa bai buƙaci amsa ba, don wannan tambayar ba ta da amsa, annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'ili.
Kala fakala sadakta. Kaga riwaya sadakta mun kawo? To, gaba na gaba. Ga wannan kuma a cikin I'anatul Mustafid na Fauzan, yanda aka fassara. Kai naka ko malami guda a duniyar malamai ba kada. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Kun ga gaban? Ai ga tafsiriya. Ai abin da yake annabi ke nufi, ana la adri wa anta la tadri mata taqumu sa'a. Kun kalla? Ana la adri wa anta la tadri mata taqumu sa'a. Shine ma'anan mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ai ana la adri wa anta la tadri mata taqumu sa'a. Ni ban sani ba, kai baka sani ba yaushe za a tashi kiyama. Gaba na gaba. Ga Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi. Wannan riwaya na Umar bin Khattab din har yanzu. Shi ku duba wannan ma annabi yanda ya ba da amsan. Da ya ce, "Akhbirni anis sa'a," ku ga gurin. "Akhbirni anis sa'a." Ba ni labarin tashin kiyama. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, hunna khamsun la ya'lamuhunna illa Allah." Wannan riwaya ka jahilce shi ne? Wannan riwaya jahilta sa kai? Wannan riwayan ka jahilta? Kaga nan annabi ya kara riwaya abunda babu a wancan riwayar. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, hunna khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Sai ya kawo isdal ayar, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa. Ya gama tab sai ya ce fa qala ar-rajulu sadaqta. Mutum ya ce sadaqta. Duk wani baka kalla ba? Duk wani baka kalla ba? Ka kalla. Annabi bayan ya kore, bayan ya kore sai ya ce la ya'lamuhunna illa Allah, ya yi hasr. Sannan sai ya kawo hujjar ayar inna Allah indahu ilmu sa'a. Ga annabi da kansa ya baka amsan bai sani ba. Wai kace Jibrilu yana fahimtan cewa annabi ya kiye ce rana kaza ne, alhali ga annabi da kansa ya ce hunna khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a. Kaga hadisin inda ka jahilce shi baka bibi riwayoyin gaba ɗaya na wannan hadisin ba ka tara balle ka fahimci me yake tafiya hadisin. Kaga gaba na huɗu kenan, gaba na biyar. Ga Musnad Ibn Ishaq ibn Rahawayhi, nafsul hadis. Kaga kala ya Muhammad fa akhbirni an sa'a. Kaga laifi ka shine baka tattara riwayoyin wuri guda ba. Ka duba nan gurin. Ba ni labarin tashin kiyama. Dukka sauran annabi ya ba da amsa fa, amma nan fa nakasa wa lam yujibhu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Annabi ya sun koyar da kansa wa lam yujibhu, bai bashi amsa ba. Sun ma'ada, Jibril ya kara tambayan, ba ni labarin tashin kiyama. Falam yujibhu, annabi bai ba da amsa ba. Sun ma'ada har na uku ya ce ba ni labarin tashin kiyama. Falam yujibhu. Da Allah duk siyakin hadisin akwai tambaya da aka yi so uku annabi bai ba da amsa ba. In ba wannan ba, duk hadisi riwaya akwai da tambayan da aka yi annabi so uku cuf, annabi sun koyar da kansa bai ba da amsa ba, in ba nan gurin ba. Taukidi na korin cewa annabi bai sani ba. Zan kawo lafazin, bari ka kalla. Zan kawo daga malamai. Lafazin taukidi ne sansa na ma'aiki fa bai san tashin kiyama ba. Yanzu ka duba har annabi sun koyar da kansa. Ya tambaya bai ba da amsa ba, ya tambaya bai ba da amsa ba, ya tambaya bai ba da amsa ba. Summa rafa rasa, sai annabi ya daga kansa. Fa halafa bihi billah, sai ya rantsi da Allah. Ko ya ce wallazi ba'asa Muhammadan bil huda wa dinil haq. Ya Allah, ya Allah, haba makari, haba makari, sai dai makirci za ka yi. Ka ga annabi har rantsuwa ya yi, bai da amsa, rantsuwa ya bai san tashin kiyama ba. Rantsuwa ya yi. Ya ce wallazi ba'asa Muhammadan bil huda Wa dinil haqq mal mas'ulu anha bi'ala min as-sa'il walakin laha alamatun ta'rifu biha. Kaga ya kore, sai ce walakin laha alamatun ta'rifu biha, laha alamatun ta'rifu biha. Sai da ya kawo alamat, sai ya ce fi khamsin min al-ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Allahu akbar. Kana kallon malam, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, fi khamsin min al-ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Summa kara inna Allah inda ilmu sa'a wa inna lil gaisa. Kana ga annabi rantsuwa yayi bai san gaibi ba, Allah ne kadai ya sani. Wai ka ce wai Jibril wai a wajensa yana kallo annabi ya san gaibi ne, wai kawai baya so ya ci rana kaza ne za a tashi kiyama. Amsa na gaba, ga nan Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali, shi ma da ya zo wannan gaban, wa amma qawlu Jibril akhbirni anis sa'a faqala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili fama anahu. Ka kalla wannan su ne shurahul hadis a duniya. Kaga ya ce fa ma'anahu, ma'anan magana annabin nan, innan nasa kullahum fi waqti sa'a sawa. Wato taswiya ce fa, e taswiya ce fa. Haka Suyuti ma ya fara, zan kama maganar Suyuti ma, taswiya ce. Malamai da yawa sun ce taswiya ce, daidaitawa tsakanin mai tambayar da wanda za a tambaya duk ba su da sanayya akan shi ta shi kiyama. Kaga ya ce inna nasa kullum fi waqti sa'a sawa wa kullahum ghayru alimina bihi ala al-haqiqa. Ya Allah, ka kalla dukkan su ba su sani ba a hakikance yaushe ta shi kiyama. ولهذا كان في خمس لا يعلمهن إلا الله ثم تلا إن لنا علم الساعة وهذه مفاتيح الغيب الذي لا يعلمها إلا الله. Kaga wannan gaba? To amsa na gaba har yanzu ga Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na farko kenan, shafi ta 121, ƙarƙashin wannan hadisin. Kaga ba mal mas'ulu anha ma nafiya ce lafazi. Kaga ina nake maka, kaga jahilci lafazin. Ga Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari yana magana, ma nafiya ce, kore ne annabi yayi mal mas'ulu wa zarfi riwayati Abi Farwa fa nakasa falam yujibhu, na yanzu kenan, summa ada falam yujibhu salasan, summa rafa rasa fa kala mal mas'ulu. Kun gani ba? Qawluhu bi a'lam, alba'u bi a'lam, alba'u za'idatun li ta'kidin nafi. Kaji da Allah, haba da Allah malam, kai ni ban yadda ma kai professor language ne ba wallahi. Na rasu da Allah, ban yadda kai ɗin nan professor language ne ba. Kai kana ga an ma ba'u mun na ta'kid ne wajen koriya ne, bai sani kwata kwata babu, ba sani ba. Ba fa na za'ida ce li ta'kidin nafi ne fa. Ah, ba ka gane wannan ne? Qawluhu bi a'lama, alba'u za'idatun li ta'kidin nafi. Kana kallo, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, asa don a tabbatar cewa wannan fa tambayar ba su san da zaman tawa fa. Kuma ya ce wa hadha wa in kana mush'iran bitasawi fil ilmi, lakin al murad tasawi fil ilmi bi anna Allah ta'ala ista'asara bi ilmiha. Allah ne kadai yake banta da sanin sa. Kun gani me yasa? Li qawli ba da khamsu la ya'lamuha illa Allah, don fanin wannan bawan da sai Allah. Wa sayati ne fi hadha tarkibi fi awakhir al-kalami ala hadha al-hadisi. Amma ya ce kamar yadda ya kawo ma kuntu bi ala bihi min rajulin minkum, fa innal murada aidan at-tasawi fi adami al-ilmi bihi. Ka gani, taswiya ce na Jibrilun ma da annabi sallallahu dukkan su ba san yaushe ta shi kiyawa ba, taswiya ce. A hadisi Ibn Abbas ma din huna a nan cewa ya subhanallah, sai da sake ka Allah, subhanallah khamsun min al-ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Kaji a riwaya Ibn Abbas sai da ya sarkake Allah, sanin gaibin shi ya kadaita. Idan ka ce wani ya san gaibi, kai shirka ne. Yace subhanallah khamsun min al-ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Ka kalla Summa tala al-aya, sanaka ta wannan aya, inna laina musa. Imam Nawawi ya ce a nan zaka fahimci mai idan aka tambayi mutum, idza su'ila amma la ya'lam, an tambayi mutum abin da bai sani ba, to ya sarraha a nan hadisin nan ya bayyana al'umma cewa bi annahu la ya'lamu, bai sani ba fa. Kaga Imam Nawawi ya fahimtar sa kalmar mal mas'ulu anha bi a'lama min sa'ili kenan, annabi yana nufin bai san gaibi ba. Haka Imam Nawawi ya fahimta, haka Imam Nawawi ya fahimta. Shi ce dalilin idan mutum a tambayi bai san gaibi, ya ce ban sani ba, ya ce wannan ba naksu ba ne a ilimin ka, yake kare martaba ce. Shi kuma Kurtubi gashi a nan, shi kuma ya ce maksudu hadha su'al, abunda ma ya sa aka yi wani tambayan ma gurin shine kaffu sami'ina ani su'ali, masu sauraron tunda a ce atakum yu'allimukum dinakum, to su ɗin masu sauraron daga sahabbai da sauran kakaf na birnin da na kauyen kakaf, su saya kar su kuskura su tambayi annabi an wakti sa'a yau ta shi kiyama, su yi shiru tun da yanzu, li'annahum kad aksaru su'ala anha, don sun yawaita tambaya akan haka, inji Kurtubi, kamar yadda aka samu daga ayoyi da hadisai. Falamma hasala aljawabu bima zukira huna, tunda amsa yanzu gashi, falamma hasala aljawabu bima zukira huna. Kun gani da Allah, wannan fahimtar Kurtubi ne fa. Tunda amsan da annabi ya ba da a nan hasala al-ya'as min ma'rifatiha, to yanzu kenan daidai sammani kakaf za a yi na sanin tashin kiyaman yaushe ne. Kaga fahimtan Kurtubi ma annabi ya ba da amsan cewa kwata kwata ba su san da zaman shi ba, yaushe za ta tashe ta ba su sani ba. To kai wa ya gaya maka wai Jibril ya fahimci annabi baya so ne ya ce rana kaza? Ai na ka fahimci wannan din, wa ya faɗa maka? Eh, wa ya gaya? Kaga gaba ɗaya hadisin ba haka ba, lawazin hadisin ba haka ba. Wa ya sanar da kai kai kana ƙoƙarin cewa Jibrilu din haka yake nufi? Da Allah, ai na ka samu wannan ilimin? Ai na ka samu? Annabi yana cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta yas'alunaka ka'annaka khafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakin aksara an-nasi la ya'lamun. Ƙarƙashin wannan ayar, Ibrahim Inyas a cikin tafsir safi da tafsir ya ce annabi bai san tashin kiyama ba. Inyasi, Ibrahim Inyas, ƙarƙashin wannan ayar cikin Sutur Araf, Inyasi ya ce annabi bai san ranar tashin kiyama ba, in ji Inyasi. Haka ƙarƙashin ayatin Mursalat shi ma ya ce annabi bai san ranar tashin kiyama ba, Inyasi, wallahi haka ya faɗa. Sannan Allah ya ce inna la inda ilmu sa'a. Sannan Allah ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Ina annabi ya sani? Kana ji Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu kariba, wa ma yudrika, wa ya sanar da kai la'alla sa'ata takunu kariban. A wata ayar wa ma yudrika la'alla sa'ata karib yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nazirun mubin. Haka ad yas'alunaka anis sati ayyana mursaha fima anta min zikraha. In yasi ya ce fima anta min zikraha, ta yaya kai baka sani kuma kace zaka ba su amsa yaushe ta shi kiyama? Hakan ya ma ya ce ne bai sani ba, bai san da cuta ta kiyama ne bai sani ba. Wannan ilimin da Allah yake wanta da shi. A riwayar Bukhari daga Abdullahi ibn Umar, ma'aiki ya ce mafatihul ghaibi khamsun, sai ya karanta inna Allah inda ilmu sa'a. A wajen Ibn Jurayj daga Abu Zubair, Jabir ibn Abdullahi yake cewa na ji annabi yana faɗa Kafin ya mutu da wata guda kawai, kafin ma'aiki ya rasu da wata guda, ma'aiki yana cewa tas'aluna anis sa'a, tas'aluna anis sa'a wa innama ilmuha inda Allah. Kuna ta tambaya ta yaushe ta ci kiyama, kuna ta tambaya na yaushe za a tashi kiyama, tabbas ilimin sai Allah ne kadai ya kebanta, in ji ma'aiki sallama. Tas'aluna anis sa'a wa innama ilmuha inda Allah. Wannan riwaya Imam Muslim ne. Kuna tambayan tashin kiyama, wa innama me ana kira shi adatul hasr, kebanta ne yayi kawai. Sanin tashin kiyama Allah ne kadai ya kebanta. Haka annabi ya ce tas'aluna anis sa'a wa innama ilmuha inda Allah. A riwayar Ahmad ibn Hanbal daga Abdullah ibn Mas'ud yace naji annabi yana cewa laqitu laylata usriya bi Ibrahim wa Musa wa Isa. Randa na Isra da Mi'raji na hadu da annabi Ibrahim da annabi Musa da Isa, na hadu su, na same su suna tattauna fatazakaru amra sa'a, suna kai kawo yaushe za a tashi kiyama, suna kai kawo. Sai ya ce faraddu amrahum ila Ibrahim, suka ce bari annabi Ibrahim ya babu amsa, bari Ibrahim ya bamu amsa yaushe za ta tashi kiyama. Sai ya ce la ilma li biha, banda sanin yaushe za ta ci kiyama. Sai ya ce faraddu amrahum ila Musa, sai suka tambaya annabi Musa, shin ka san yaushe za ta ci kiyama? Shi ma sai ya ce la ilma li biha, ni ma ban sani ba. Sai suka mayar zuwa ga Isa, sai shi kuma ya ce amma wajibatuha falam ya'lam biha ahadun illa Allah. Sannan kebantaccen lokacin da za a tashi kiyama, in ji annabi Isa, ba wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah, haka ya ce. Amma alamominsa na sani. Haka annabi Isa ya faɗa. Kaga ya ce hakikanin ranar tashin kiyama ba wanda ya sani sai Allah, amma alamominsa na sani. Shi ne na annabi sallama, shi na annabi sallama. Ya zaka ce wai bara tambayi wanda bai sani ba, wai ba tambayi shi alamomi ba? Wannan wani karatu ne. Wai wanda ya za a ce a akhbirni an amaratiya bayan ya ce bayan yana bai sani ba, wai ai ba tambayan wanda bai san abu ba ce ya to alamomin suke, wai ba tambaya ka ba. Gashi annabi Isa ya ce ba wanda ya san ran da za ta shi kiyama, amma alamomin sa din na sani. Riwaya Ahmad ibn Hanbal. Ibn Kasir ma da kansa da ya karanto wannan hadisin, Ibn Kasir sai ya ce haulai akabiru ulil azmi min ar-rusul, waɗannan jimajigan annabawa daga ulul azmi na rusul zura kansu, laysa indahum ilmun bi waqti sa'a ala ta'yini, ba su sanayya yaushe ne za a tashi kiyama, ba sani ba. Wa inna maraddu al-amra ila Isa alaihi salam, kawai sun mayar zuwa ga annabi Isa. Fatakallama ala shirati, sai ya magana kan alamominsa. Sai Ibnu Kasir ya ce daga alamominsa shine akwai saukowa nabi san da kansa, akwai alamun tashin kiyama, ga zuwa ma'aikin sama da fitowar Dajjal da Yajuj da Majuj da sauransu. Riwayar Ahmad ibn Hanbal daga Huzaifa ibn Yaman, an tambayi ma'aikin sallallahu alaihi an sa kan tashin kiyama. Annabi da kansa ya ce ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa walakin sa'ukhbirukum bimasharitiha wa ma yakunu bainaha baina yadayha illa kaza kaza kaza. Annabi ya ce da aka tambaye yaushe za ta shi kiyama, yaushe za ta shi kiyama, sai ma'aiki ya ce ilmuha inda rabbi, ilmuha inda rabbi. Kaga annabi yana raba tsakanin saninsa da kuma sanin alamun, kai ko kana hadawa. Ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa walakin sa'ukhbirukum bimasharitiha. Sanin wancan Allah yake banta da shi, amma zan ba ku labarin alamominsa. Kaga malam ka kasa rabe wannan din.
Ibnu Kasir da kansa kuma ya ce fa hadha an-nabiyul ummiyu sayyidur rusuli, ga ma'aiki shugaban annabawa kakaf, dan fadan Allah subhanahu wa ta'ala, nabiyur rahama, nabiyur tauba, nabiyul malhama wal aqib, duk sai da Ibnu Kasir ya kirari. Sai ya ce wa ma hadha kullihi kad amarahu Allah ta'ala an yarudda ilma waqti sa'a ilaihi. Duk da wannan shigansa daga fadan Allah, Allah ya ce da shi ya gaya wa al'umma ya mayar da ilmin tashin kiyama zuwa ga Allah, ilaihi raddu ilmu sa'a. To ina maganar, ina gaban wai annabi ya sani, Jibril ya san annabi ya sani, ya ki ya ayyana lokacin, ina wannan gaban a karatu? Kaga wannan nan zan tuke, zan kara kunna ka mutane su jika, sai na tashi zan lokacin sallah.
An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa mutane. Hadisi da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba, ba a tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a nutsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibril, wannan karatu ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna wai nan babu kalbiya, duk abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadaqta. Har sai na Umar ya ce ba ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Rike wannan guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yi guzurin wannan, ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ya nan sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai mu je wajen tambayar. Akhbirni an sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mun ce ba tambayar wanda bai sani ba. Ko mun faɗa ba tambayar wanda bai sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to zai tsallaka zuwa wasu tambaya ce. Amma in muka kalli siyaƙin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake. Abin da siyasi yake nuni da shi. Don haka ne ya ce a to haka ne, to faɗa mun alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamoma. Faɗa mun kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamomin ta. Ina fata mun fahimta. Ba akhbirni ammaratiha, ba na alamomin ta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba za ka ce mai da alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za mu a tambaya ce to ba na alamoma ba, ya ce bai sani ba.
Ka gane? To annabi ya baka amsa, malamai mun kama magana sun baka amsa, har Inyasi da Tijani dukkan su biyu fahimtar su kenan, annabi bai san ranar tashin kiyama ba, annabi bai san ran da za tashi kiyama yaushe ne ba. Haka Inyasi ya faɗa a tafsirin sa mun faɗa, haka Tijani ma ya faɗa a Jawahirul Ma'ani. Annabi bai san ran da za tashi kiyama ba. Kawai mai Iblis ne ya faɗi cewa annabi ya sani, kuma kai kake so ka buɗe wancan ƙofa. Ma'aiki bai san ran da za ta ci kiyama ba. Haka Qur'ani ya tabbatar, haka hadisi ya tabbatar, haka nabi da kansa ya tabbatar, haka malaman hadisi shurrahun hadisi suka tabbatar, haka Inyasi ya tabbatar, haka Tijjani ya tabbatar. Wannan shine magana. To daga nan zan takaita insha Allah ta'ala.
Amma dai ta yi akwai mai cewa wani abu, kar in tashi, bari in bada minti kaɗan. Ta yi wani zai kira ya saukaci a kai. Ta yi akwai mai ta cewa. Ina zuwa, bari in bude layin kira ga wanda yake da ta cewa. Cewa na ya jahilci hadisin, ya kuma jahilci lafazin mahadisin. Annabi bai san ranar tashin kiyama ba. Ba wannan siyakin hadisin ba inda ya nuna haka. Siyakin hadisi ba inda ya nuna haka wallahi. Kuma duniya ka ba malamin da ya fassara da wannan fassara daga shurahul hadisi ko ɗaya babu. Kuma na kawo dalilai ko wanda ma ban faɗa ba. Ku kira. Bari in hasko na in yasirin ma yana gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana iya kira yanzu 070, bari mu aje a comment section. 070 47 57 78 77. Kira ta WhatsApp. Mutum ya kira ta WhatsApp. Wanda yake da ta cewa ya kira ta WhatsApp. Wanda yake da ta cewa ya kira ta WhatsApp. Ya kira ta WhatsApp. Wanda zai kira ya kira ta WhatsApp.
Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
Kuna iya kira ta WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin ya sami addu'a.
Mun bibiyi program, lallai Allah dai ya ƙara mana fahimta, shi kuma pro Allah Ubangiji ya ganar da shi, ya ƙara ba shi fahimtar ilimi na addinin musulunci.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya sami addu'a.
Jazakum rahman, ɗalibinka ne Mustapha Imam daga Zaria.
Na gode sosai Malam Mustafa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Amin ya rabbi. Jazakum rahman.
Gaskiya ka. Allah dai ya fahimtar da mu addinin mu gaba ɗaya. Akwai ko macala da yawa. Su ban san me yasa ba. Ba wa annabi hakkin Allah shine girmama annabi. A ba mu annabi sallallahu alaihi hakkin Allah shine girmama annabi. Kana ga ayoyi a zube, hadisai a zube, hakkin Allah shine ya kadaita da ilimin gaibi. Annabi da kansa yake subhanallah. Annabi da kansa yake subhanallah, ya sarkaka Allah. Amma kai ba za ka sarkaka Allah ba, kana ƙoƙarin cewa annabi da ya sanar da ta ci kiyama. Kai. Allah ya gyara mana addini. A bugo wanda zai bugo ya bugo kawai. Mai bugowa ya bugo. Kai ai wannan tene tun wancan lokacin haka kai mana haka. Shi waye Abu Aisha nan. Wancan lokacin haka ka karkatar da hankali muka kasa bugowa har muka tashi. Kulawa da kai ma shirme ne. A bugo, a bugo, a bugo jama'a. Wanda zai bugo gashi nan ba a je ya bugo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Assalamu alaikum. Na Sheikh.
Ina gaisuwa, ya yau?
Na'am.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, lafiya.
A sun yi sallah lafiya.
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah babana.
To masha Allah.
Baraka.
A wato malam, shi wannan makari a wai shi duk ƙoƙarin shi shine duk inda shari'ar musulunci ta bi sai ya kago ta hanya ya faɗi nashi saboda mutane a yi cece kuce ne ko kuma dai yaya ne, ni ban san kwata-kwata ma da yake nufi ba.
Gaskiya abun shi akwai kitarwa. Kai ba karatu ba, ba kamar da kitabar abun da zai cakuda Qur'ani ya cakuda shari'a shine kar ya sami naka a kullum. Kai.
Yanzu kuma gashi ya ce wai tun shekara 20 suke koyarwa, suke koyar da wai koyarwa suke ko kuma koya suke yi?
Ko wai koyarwa.
Kagan koyarwa yake yi.
Eh, to ai tun shekara
koyarwa yake yi.
Ya jahilta, kowanne ma ya jahilta. Shekara 20 koya yake bai koya ba har yanzu. Koyarwa yake ma ya fara. Shekara 20 muna koyar da wani haka ya ce. Kuma duk da shekara 20 bai ma san aya hadisin ina ya nufa ba. Bai tattara ire-irensa ya cire fiko a ciki ba, bai cire ba. Kuma yana aibanta malaman da suka hadisin sharha.
Assalamu alaikum.
Wai muna jin kamala ya biyu.
Na'am, eh, na ce to a shi wai bai san komai ba ne akan maganar shari'a ne kawai, sai larabci kaɗai ya sani.
To ai ko da larabcin ma ban yadda ya sani ba. Don kaga ma nafiya ce mal mas'ulu anha bi a'lama. Wannan bawun na tauki ne wajen kori kuma taswiya ce wajen rashin sani. Duk wannan bai gane ban can wallahi bai yadda ma larabcin ma ya iya ba. Allah ba professor larabci ba ne gaskiya.
Kenan fahimtar larabcin ma kwata-kwata ma bai fahimta ba.
Wallahi tallahi bai gama fahimta ba.
Kuma yake prof.
Eh fa.
Wannan wani irin mutum, wani irin abu ne? Ya aka yi ma aka ba shi wannan abun ne?
Prof na kwali.
Ɗazu fa na ji wani malami yana cewa wai da aka je aka yi jarabawa a wannan ana so a ƙara wai su limamai a Abuja, aka yi jarabawa sai aka ga shi ne ya zo na farko a fannin larabci.
A fannin larabci ne wai ya zo na farko, ya fi kowa, shine aka ɗauka aka bashi. To shine na ce, to daman limanci wanda ya san larabci ne ake bashi limanci, ko kuma wanda ya karanci shari'a?
Tambaya mai kyau.
Wala wannan abu suka ne a gurin wayannan mutanen Allah, amma kuma su ɗauka suna wani su, wato in dai ba a ce da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai ba ne, to su kwata kwata ma ba an yi, akwai kuskure, an yi kuskure kenan.
Wallahi shine. Wallahi shine. Ai shine magana a zahiri shine.
Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ƙara fahimtar da mu kan wannan mutane, Allah raba mu da su da sharrin su.
Amin. Amin ya rabbi ma. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi. Su kawai burin su kullum su haza Allah da annabi cikin wani abu. Kab ba sa ƙoƙarin raba Allah da annabi. Duk abun da Allah ya sani, annabi ma ya sani. A wannan suke rayuwa. Wallahi. Su kana ganin ka raba Allah da annabi ma baka girmama annabi ba. So suke kawai ka hada Allah da annabi, har ma ka rasa sani ma wanne ne mai halitta, wanne ne wanda aka halitta. Kai, subhanallah. To, ban ga kira ba na wanda zai saya gaban wannan abun nan.